Sai na ga wani ya rubuta, wai yanzu ne suke nuna suna son Sheikh Ismaila Idris. Mai imani wallahi billahi bai jin shakkar kowa. Wai ana sa yara suna fito da wasu tsofaffin ƙasar don a ba mu tsoro. Ana sa yara suna fito da wasu tsofaffin ƙasar, ai daman tuntuni ba su da da'a, ai kaza kaza. Ai mu a dubi abin da ya faru shekara 30 baya na ƙasar ɗin da aka sa. Lokacin ma muna cikin ƙuruciya, duk da ga manya-manyan malamanmu a gabanmu, ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ga Sheikh Ismaila Idris, haka muka tsaya tsayin daka muka fahimci abin da muka fahimta na tauhidi. Kuma abin da wasu suka kasa ganewa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yana son jarumi tsayayye akan tauhidi. Sheikh Ismaila Idris yana son jarumi tsayayye akan tauhidi. Bayan akwai lokacin da nan a Sultan Bello, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kawo wata mas'ala wadda mu mun karanta hadisan da ya saba ma abin da yake faɗi. A fili muka yi jayayya da Malam Abubakar Gumi a fagen karatu, ya faɗi hujjar shi mu faɗi tamu, ya faɗi hujjar shi mu faɗi tamu. Wallahi bayan an yi wannan abun bai fi wata ɗaya ba, tsanani wata 3, sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya aiko gidan nan ana nema na, ina nufin gidana, so uku ba a same ni ba. Na dawo tafiya aka gaya mun malam ya aiko yana nema na. Nan da nan walfauru da gaggautawa farazun farilla ne na tafi gaban malam. Na ce, malam ka yi haƙuri, an ce ka aiko har sau uku ba a same ni ba. Ya ce a'a, wani kos na sama maka na koyawa masu wa'azi wa'azi a Egypt. Za ka tafi? Na ce me zai hana ni tafiya a karama kalla? Ya ce kana da fasfot? Na ce ba da fasfot. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya sa hannu a jihun shi ya fito da kuɗi 2,500 a lokacin bani mantawa. Ya bani ya ce in je in fasfot. Na yo fasfot na ɗauko na kawo mashi. Bayan da na kawo mashi, malam ya shirya mana tafiya zuwa Lagos. Lokacin embassy na Saudi Arabia yana Lagos, na Egypt da duk ma embassies. Malam Abubakar Gumi ya ɗauke mu da ni, ko in ce Malam Abubakar Gumi, Alhaji Baba Gusau, Malam Sunusi Gumbi da ni. Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya biya mana kuɗin jirgi zuwa Lagos da na dawowa. Da ya ga an ɗau lokaci ba a yi mun biza ba, ya sake ɗaukan mu muka sake komawa, sai da muka yi mayawa biyu. Shi yake ɗaukan nauyin tiket ɗinmu zuwa da dawowa, kuma shi ya biya mana masauki a Lagos. Har Allah ya nufa na tafi Egypt, na je ne karatu na dawo. Domin su wa'innan malaman abin da ma suke so, waye zai tsaya ya fito na fito da su akan a fito da gaskiya. Kuma karatun da Malam Abubakar Gumi yake koya mana bayan an yi magariba, a la'asar afuwan, in an yi la'asar yana koya mana littattafan fiƙihu. To in aka zo wajen karatu, malam ya fi son ɗalibin da zai tsaya ya jayayya da shi akan matsala. Wannan shine tauhidi.
To awai sai na ga wani ya rubuta, wai yanzu ne suke nuna suna son Sheikh Ismail Idris. Yau bari in ba mu wani misali na hadisi. Abu Zarril Gaffari radiyallahu anhu ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, baka ɗan bani wani shugabanci ba? Shi ma yana so ya ɗanɗana. Yana faɗin wannan kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki kafaɗar Abu Zarril Gaffari, ya ce, kai Abu Zarr, saurara ka ji, shi shugabanci amana ce, ita kuma amana kai ce da dana sani ranar tashin alkiyama in ba wanda ya tsare ta yadda ya kamata ba. Wannan kalmar da manzon Allah ya nuna wa ya gaya wa Abu Zarril Gaffari ya nuna baya ƙaunar shi ne ko ɗaya. To idan kana da basira, idan mutane suka kewaye ka, ka tsaya ka kula da kyau waye ke ma fadanci na ƙarya, in ya koma bayan idan kai zage ka, waye kuma zai fito ya gaya maka gaskiya kuma ya jayayya da kai akan tsayawa kan gaskiya. To wannan da yake tsayawa ya jayayya da kai akan ka tsaya kan gaskiya, kai adalci, ka kiyaye kaza, kai kaza, wannan a ka'idar musulunci shine masoyinka. Wa'incan abubuwa da suka faru, wasu na tsammanin ai akwai wai kuruciya, ai ko akwai kuruciya ba mu fita akan layi ba. Wallahi ba mu fita akan layi ba. Yanda muke bayan shekara 30, abinda aka ji mun faɗi ɗin nan a lokacin zuwa yau ba mu canza ba, ba mu tashi akan abinda muke a kai ba. Muna nan, qul amantu billahi thumma istaqim. Tunda na zauna gaban marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ban ji tsoron in fito in gaya mai abin da yake na gaskiya ba. Wallahi billahi babu mutumin da zan mafadanci in kasa gaya mai gaskiya, ba wannan mutumin, ba shi. Saboda haka tauhidi aka karantar da mu,